ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يومنا daren Lahadi, 9 ga watan Rabi'a, wato daren 9 ga watan Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, hijira 1435, wanda ya da 8 ga watan Fabrairu, watan biyu na hijira na miladiya 2014. A wannan kuma wannan shine kaset inda malam ne ke yin shi, sai a ce kaset na 309. To amma ban san da za a kira wannan kaset ɗin ba, ba malam ke yin shi ba. To a dai a karatun wannan littafi dai shine kaset na 309 daidai insha Allah. Ko muna karatu ne ko za mu fara karatu ne a wannan markazi namu mai albarka, Markaz Salafiya, wanda yake number 46 Majarot, Tudun Wada, Zaria, Nigeria. A kafin mu fara karatu insha Allah ta'ala, ga ɗan wannan tsokaci da zan gabatar a wannan waje. Na farko dai muna miƙa ta'aziyyarmu ga mu kanmu ɗaliban Malam Muhammad Awal Adam Al-Albani rahimahullah, da kuma mutanen lardin Zazzau da ƙasa gaba ɗaya da kuma musulmin dukkan duniya gaba ɗaya. Muna ba junanmu haƙuri tare da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da wa malam shahadarsa da shi da iyalansa da suka yi. Muna fatan Allah ɗaukaka shi a gidan aljanna. Allah ɗaukaka shi a gidan aljanna. Allah kuma albarkaci abin da malam ya bari. Zuri'arsa da ya bari, Allah ka fitar masa waɗanda yana kabarinsa zai ringa farin cikin rai da labarin da za a ringa kai masa. Dan mutum, ko da mutum ya rasu, Albani ya fitar da hadisi na cikin Asisila Sahiha, ko da mutum ya rasu akan bashi labarin me ke faruwa a gidan shi. Wance ta aure yanzu, ko wance gata nan kaza da kaza, a wane kaza, ana ba mutum labari a kabarinsa. So muna fatan Allah ya fidda wa malam wanda yana kabari yana farin ciki da me ke gudana a gidansa. Sannan muna kuma addu'a ga wanda su suke ɗauki alhakin kashe malam. Mu dai ba mu san su ba, ba a kama su ba. Bahaushe ya ce ɓarawon da baka gan shi ba sunan shi Muhammadu. Ɓarawon da baka kama ba sai ku zauna ku ci tuwo tare da shi. Ba a kama kowa akan abin da ya faru ba, ba a ga wata alama ba. Da haka mu ɗaliban malam a ji daga bakinmu, ga Dr. Abdurrafi'u Abdulgani, wanda shi ne muka naɗa ya zama shugabanmu, darakta wanda shi gaba da kula da makaranta. Dukkan wata sanarwa da ba a ji ta bakin shi ba game da abin da ya shafi Darul Hadis ko Malam Albani, to ba daidai ce ba. Sai dai ko in a bakin Malam Musa Sahabi aka ji ko Malam Mai Shago. So mu dai ɗaliban malam da 'yan uwansa ba mu ɗora alhakin kisan malam akan wani mutum guda ɗaya ko wata ƙungiya guda ɗaya ba. Ya kamata a san wannan abin. Ba wanda muke cewa wane ne ya yi. Sannan kuma at the same time ba mu tsarkake kowa ba, domin malam yana da abokan gaba ta ɓangarori daban-daban daban. Akwai abokan adawa ta ɓangaren aƙida, saɓanin aƙida. Akwai ɓangaren harkokin kasuwanci, akwai ɓangaren mulki da sarautu da wasu organizations na duniya wanda ba su daidai da malam ba. To malam yana da fuskoki daban da duk ta wace hanya ma za a kai mai hari. Don haka ba mu iya tsarkake kowa ba.
Amma ba mu ce wane ne kuma yi ba. Wannan a jirga bakinmu. Ba mu tsarkake wani akan wannan ba, sannan kuma ba mu ɗora alhakin akan wani cewa wane shine wannan aikin ba. Sai dai muna addu'a, ba za mu gushe ko muna addu'a ba. Kuma musulmin duniya kaf sun haɗu suna addu'a akan duk wanda ke da hannu a wannan al'amari. Allah ka hana shi zaman lafiya. Allah ka wulaƙanta shi. Allah ka tozarta shi. Ya Allah, duk abin da yake nema Allah kar ka bashi. Duk abin da yake nema Allah kar ka bashi. Allah ka hana shi bacci dare da rana, ya Allah. Abin da Malam Musa Sabi ke cewa yau ko da zo aka ce mana wani ga ya ce wani zo ce shi ya kashe malam, ya ce iyaka sai mu ba da shi ga hukuma, amma mu dai ba za mu kashe shi ba, don ma an kashe shi an taimake shi ne. To mu da aka yi wannan ɓannar, da me za mu iya ramawa? Da me za mu iya ramawa? An tafi an ba mu marayu. Ya wuce wannan ai mutuwar malam bai wuce wanda ta haihu ɗanta jinjiri ta mutu ta bai shi. Ina fatan fahimta. Da haka ko da zuwa ya ce gashi, sai mu ce to gashi, hukuma ta ce abin nan, dan ba za mu kashe ba, mu taimake shi. Dan wannan nauyin da ya ɗauka na al'umma, zuri'a imalan ‘ya'ya 20 da mata uku, mata huɗu, ga iyaye tsofaffi, ga al'umma musulmi, waye bai asa kuka ba cikin nan wajen? Waye ba a jefa bakin ciki a cikin mu ba? Kuma a kashe shi a taimake shi? So da haka duk wani rumors da za a ji da wani zantuka, to babu shakka mu ba wanda muka kama, kuma officially ba a zo an ce mana an kama wani ba. Ina fata an fahimci wani abin. Da haka duk rumors da ake taɓa da, to ba da sunan Darul Hadisi Salafiya ba. Ina fatan an fahimci wannan abin. Wannan shine 'yan takaitattun addu'o'i da muke ga malam da kuma azzaluman da suka ɗauki nauyin kashe malam ɗin. Ina fatan an fahimci wannan abin. Sannan abu na gaba shine Malam Albani hamshakin malami ne wanda ya kai ya kawo. Karatun Malam Albani, wasu ma a Najeriya ba su ma san darajar Malam Albani ba. Definitely akwai wanda yake cewa shi da idan ji Malam Albani na karatu sai ɗauka Malam Albani ruba yake. Ina fata an san ruba, wato kuri, cika baki. So sai da suka haɗu a ƙasar Saudiya, ɗalibi ne shi ma na addini, sai ya ga cewa ashe wai a waje ka riƙe wa Malam Albani jaka za shi taron malamai, kai ma daraja ce a wajenka. Za shi taron malamai, ana maganan malaman duniya ne fa, ba fa 'yan kuci ku ba mu ba, ba 'yan ba na iya ba. Ka riƙe wa Malam Albani jaka ku tafi, to wannan kai ka ma samu daraja. To Malam Albani malami ne da ya kai ya komo a cikin harkar ilimi, alhamdulillahi. Ba wai muna exaggeration ba ne, ba wai ƙarzuzu ta malam muke ba. Ina fatan an fahimci wannan abun. So tsarukan da malam ya gabatar tun a muƙaddimar karatun littafin nan, in ba a manta ba, sai da aka yi bikin buɗe karatun littafin nan, malam ya gabatar da wasu abubuwa cewa akan wannan tsarin za a bi wajen karantar da littafin. To wasu daga ciki, alhamdulillahi, mu dai kan muna faɗa, ko dai mutane su ɗauka tawalu'u ne ko su ɗauka gaske, mu dai da gaske muke cewa mu ba mu kai malam ba, ba irin malam ba ne. Ina fatan fahimci wani abin. Allah ya san wannan muna faɗi da gaske daga baka zuci. Mu ba mu kai malam ba, ba irin malam ba ne. Don haka irin tsarin malam zai wahala mu iya kiyaye shi a matakin farko yanzu da za mu fara. Ba mu ce ba za a yi ba nan gaba, amma yanzu kuna gani ko da jimami ya ma gama sakin mu ne tukuna, ciwon kai da bacci da aka hana mu ya ma sake mu tukuna. Na fata an fahimta. So ba za mu ce ba za a yi ba, amma gwargwado tsarin da malam ya ɗauka yana da tsauri da gwaninta a ciki, za mu kamanta ne insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Ina fatan an fahimci wannan abun. Sannan karatun a yanzu mataki na farko mun rage mai minti 30, madadin awa 1 da rabi da ake yi, za a ringa yin awa 1 ne kawai insha Allahu ta'ala. Kuma 'yan uwa su anshi wannan da haƙuri, za a ringa yin awa 1 ne in Allah ya so ya yarda. Sannan kamar da malam ya faɗa ko aka fahimta daga malam, Ya fi bin karatun Fathul Bari, sharhin Fathul Bari a wajen karatun littafin nan, kamar yadda ya gabatar da haka ɗin, musamman mas'alar ta shafi a fiƙihu da kuma abin nan ƙa'idoji na ilmul hadith. Wannan insha Allahu mu ma za mu gudana akan wannan karatu. Wannan nuska kuma da kuke gani ita ce nuskar da Malam Awwal Albani ke amfani da ita wajen karatun wannan littafi ɗin. Mun ɗauko ta, muna neman Allah ya mana albarka a bisa wannan aiki da muka fara da kuma wannan nuska ta wajen malam. Allah samu dace. Babu shakka akwai wasu littafan da za mu ƙara wajen kula da su wajen karatun littafin nan, kamar littafin Umdatul Qari da dai sauran littafai da muka shirya za mu ɗan bincikawa insha Allah ta'ala. Za mu yi da hankali game da abin da ya shafi fiƙihun da ke cikin Bukhari. Dalili shine asli wannan littafi na Bukhari ba na karatun am ba ne. Asali in za a ba Bukhari haƙƙinsa, ba karatu ne na am ba, karatu ne na khas. Ina fatan fahimta. To tun da an kawo shi ga am, akwai wata manufa da ake, shine ana so a karantar da mutane addini, su bauta wa Allah a hasken sunna ingantacciya, su je zauna da Allah lafiya, su samu da Allah, wato su samu shiga aljanna cikin sauƙi. Da haka za mu ba da muhimmanci wajen wannan ɓangaren insha Allah ta'ala. A masu sauraronmu, RG da yawa wasu a wurare, wasu malamai suna sukan menene Malam Albani sai ya sa karatun Bukhari. A lokacin da yawa malamai wanda suna ganin sun je jami'o'i sun yi karatu, sun je jami'atul Islamiyya sun yi karatu, wasu sun je wasu jami'o'i a ƙasashen waje sun yi karatu, suna jira ne su sun yi karatu bari su su burge su fara karantarwa a ji karatun a bakinsu. Sai kuma suna sukan yadda Malam Albani ke karantar da Sahihul Bukhari a cikin jama'a. Ina fatan fahimta. To in an soki Malam Albani akan karatun da Sahihul Bukhari a cikin jama'a, ina fatan fahimta, mai wa fuskar da suke so su soka ba su fuskanci fuskar da shi malam ke so gabatar da karatun ba. In aka ce Bukhari littafi ne da yake karantar da abubuwa da akwai fiqhu na farko a cikinsa, sannan akwai mene? Ilmin rijal, akwai ilmul ilal, sannan kuma akwai abin da shafi mustalahul hadis, akwai abubuwa da waɗanda gamagar mutane ba za su fahimta ba. To malam makasudin shikatun Bukhari ba waccan manufar bace da ake tara ɗalibai yan 400 level a karatun Kulletul Hadisi Sharif, ba irin wannan karatun ba ne. Karatu ne wanda ake ana so a karantar da mutane ya za su bauta Allah maɗaukakin sarki. Don haka sukar malam akan ya sa karatun Sahih Bukhari, mu ma yadda ba ta yi malam tasiri ba, mu ba ta yi mana tasiri ba. Za mu ci gaba da karantar musulmi. Jama'a, sanda aka ba karatun nan, waya zai iya ƙididdige karo da aka akan wannan a wannan karatun littafin? Za a ce sai an jira ɗaliban hadisi wanda za a ce hadisi kaza shaz ne, wannan kuma mu'allal ne, saboda akwai iddirabi, akwai kaza kaza. Za a ce sai mutane sun san wannan karatun sannan za su bauta wa Allah. Ina fatan kun fahimci wannan abin. So karatun hadisi bai da buƙatar wannan. Ai makasudin ma shi dukkan waccan ilmomin da aka yi, ilmin rijal, ilmul ilal, mustalahul hadis, wane aljarhu wa ta'dil, dukkan su ma'anonin su, fa'idar su mecece ƙarshen ta? Shine a tace hadisin a miƙa ɗin masu aiki da shi. Ina fatan fahimta. To shi kuma Albani da wato shi kuma Bukhari da su malaman da kowa sun iman cewa Bukhari ya gama wannan aiki, me rage kenan za a yi? A kantar da mutane karatun. Da haka mu ba mu anshi sukar da ake ta kantar da al'umma Bukhari ba. In kuma ana ganin haɗari ne, to ya kai Ƙur'ani ne Bukhari? Ai bai kai Ƙur'ani ba ko? In dai wajen haɗari ne. To Allah samu dace. Sannan wajen karatu mun san cewa al'umma daban-daban za su taru. To ai mana haƙuri, mun gabatar cewa mu gajeyu ne, ba za mu yi kamar abin da malai ke ba wajen gwanin cewa da abubuwa. Mun san akwai masu saurari, kamar da malaman balaga suke cewa akwai wanda zai zo farik ne, zuciyar shi free take, tana sauraron ta ji me za a ce mata ne wanda ya ta aikata, ko ba haka ba? Akwai mutaraddid, akwai wanda yake na tintini sai ka karfafe shi da hujjoji masu ƙarfi. Akwai munkiri kuma, amma ba munkiri irin na ɗariƙa ba. Ina fatan fahimta. Wanda ya zo ne yana so ya ga asarat, Ya ga kurakurai. Ina fatan fahimta. To abinda muke so mu gaya wa shi farik dai da mutaraddid, wannan ba su da matsala, za mu iya ƙwarin wajen gane da juna wannan abun. Amma shi munkir, muna cewa mu ɗinnan wato ƙabilai ne, muna shirye da mu anshi kurakurai. Ina fatan fahimta. Ni ina shirye da anshi kurkure, dama ban ce na fi kowa ba ko kuma in ce na iya ba. Ina fatan fahimta. Al-Imam Ibn Hazm Zahiri yake cewa a cikin littafinsa Al-Akhlaq cewa shi da kama yabe shi ya fi so ka soke shi, da ka zo kana faɗin daidai ɗin shi ya fi so ka zo ka faɗi kurakuran shi. Kaji kuma malamai kenan, yanda kowa ke son yabo, su kuma me suke so? Shi so ke a zo a soke shi, a ce waje kaza ba daidai ka faɗa ba, ba kai daidai waje kaza ba. To idan aka yi wannan, ya ce ɗayan abu biyu ne wanda ya soke shi ɗin. Ya ce in dai ka yabe ni, ko dai ka faɗi abin da yake haka ne, to in kuma haka ne, me tasil hasil kenan ka faɗa? Na yi sallah, ka ce wani ka yi sallah, to me ka ƙara akan haka? Ƙarin me aka samu? Ko kuma ka sa in jiji da kai kuma in ɓata ladana a wajen Allah. Ya ce duk yabo bai wuce haka, ko dai ai tahsil hasil ko kuma a sa ka jiji da kai a ɓata maka aiki. Ya ce kuma wanda zai soke ka ya rage naka, ko dai ya zama daidai ne abin da ya soka. To in ya zama daidai ne, to kai kuma a nan sai ya zama ka karu da shi wannan wanda ya faɗi, sai ka kalli abin sai ka gyara. To kuma haka muke, idan mutum ya zo da suka, ya kawo kaza, ya challenging, alhamdulillah, in dai za mu kalla mun karu da shi kenan. Idan kuma dama ya zo shi ya rage nashi, shi kuma a nan wajen in ya zo dama dai cewa ne bai iya ba ne, don ya kawo wannan suka, ya kawo saɓani cikin jama'a, a nan kuma shi ya asara. In kuma da gaskiya nufi gyara, da mu da shi gaba da muka an shi gyaran, alhamdulillah, an samu nasara kenan. Ina fatan an fahimci waɗannan abubuwa da nake so in gabatar a ɗan wannan insha Allah. Sannan ga dukkan ɗalibai da suke zuwa karatu da yanwa daga kusa daga nesa, muna ma junanmu nasiha cewa shi ilimin addini da ake koya hanya ce ta shiga aljanna, hanya ce da Allah maɗaukakin sarki ya wajabta mana. Har ma malamai suna cewa neman ilimi wajabcin shi ya fi wajabcin yin sallah. Neman ilimi wajabcin shi ya fi wajabcin yin sallah. Suna kafa hujja da inda Allah yake cewa fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Ina fatan fahimci wannan abun. Lalle neman ilimi wajibi ne. Ga hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ɗalibul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Neman ilimi farilla ne akan dukkan mutumin da yake musulmi. Ina fatan an fahimci wannan abun. Sannan Allah madaukakin sarki ya yabi masu ilimi da masu neman ilimi a Qur'ani a wurare daban-daban. Afa man ya'lam kamar la ya'lam. Allah ya ce wanda yake da ilimi za su yi daidai da jahili? Ina fatan fahimta. Yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah na ɗaga masu imani cikin ku ya ba su daraja, amma fa waɗanda ke da ilimi kuma sun fi mene? Sun fi darajoji. So waɗanda ke da ilimi suke ibadarsu a bisa basira, lalle ko kaɗan ba za ka haɗa su da waɗanda ba su da ilimi ba. Don haka neman ilimi, jama'a, wajibi ne, farilla ne akan musulmi. Har ma malaman aƙida tauhidi suna cewa idan mutum ya watsi da zuwa neman ilimi, shi dai an shi sunan musulunci. Me ake yi a musulunci? Ina aka kwana? Wace aƙida ce mai kyau? Wace ce mara kyau? Me zai ƙaru? Ba ruwan shi. Ya sha falatin ɓangaro da neman karatun addini, ya sha falatin ɓangaro da neman menene aƙida ingantacciya, wace aƙida ce manzon Allah tabbatar. Jama'an ba a manta ba, hadisi ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa al'umma za ta kasu kashi nawa? 73. Wannan al'umma ta manzon Allah, annabi ya ce duka ina za su je? Wuta. Sai wane? Sai guda ɗaya. Aka tambayi manzon Allah wace ce wannan guda ɗayar? Manzon Allah ya ce ma ana alaihi wa sahabi, waɗanda suke kwatanta addini da ni nake akan shi da su kuma sahabbaina. Ashe wannan hanya, tunda manzon Allah fa cewa za a rabu kashi 73 ɗin nan, ya tabbata dole sai ya rabu. Ina fata kun fahimci wannan abin. Tunda annabi ya tabbata za a kashi kashi 73, to ba makawa sai an wannan kasuwa din. To me mafita? Wannan hanya guda ɗaya take a kai nani, take a kanka, take a kan kowa, sai ya lalubo wannan hanya din. In ba haka ba fa, za ka iya faɗawa ina? Cikin wanda suke ƙungiyar 'yan wuta. Ina fatan fahimci wani abun. A bisa haka kenan neman ilimi, malamai suka ci wajibi. Idan kai watsi da harkar addini, In an kawo baka ce wannan kawai yan zafin kai ne, kawai an cika abin nan, ana kawo saɓani, ana kaza. Kun sa akwai wasu na cewa su a bari kowa kawai an je lahira shikenan abin nan. Ina fata wannan ma mai ƙoƙari kenan. Wani ma ba ma ruwan shi da rikicin addini din, ya ga ana yi, inda ya gama sallar shi zai fita wataƙila. Wani ma sallar ma ba zai yi ba saboda yana ganin ana rikici. To malamai suka ce irin wannan i'rad din yana kai mutum ya bar addini. Ku duba cikin littafin Muhammad ibn Al-Wahhab, cikin ababen da ke sa a yi ridda shine daga cikin barin harkar addini. Barin harkar addini, ka ce kai baka sa rikici, to zai kai ka ka bar addinin kai kuma a haka din. Dole kai kwamitin ɗin kanka a ina? A cikin harkar addini. Kun ga ba saboda haka ya zama wajibi ke da mene? Mu ringa zuwa majalis na neman ilimi. Kaga yanzu ana cika mutane waɗanda ma an daɗe ba a gansa fuskokinsu ba a ganin su, sun daina zuwa makaranta, da Allah ya kaɗo saboda imani rasuwar malam ya sa ya zama kamar wani booster cat, wato wani abu da ya ɗumama imanin mutane, ƙara mashi gudu, duk an dawo karatu. To muna kyautata kowa zato akan haka ɗin. Muna kyauta kowa zato, ba wanda muke tsammanin ya zo wajen nan cewa a'a ya zo tsegumi ne, ya zo ne saboda imani ya tunkuɗo shi. To abin da muke so shine ka dawwama kana yi. Ina fatan fahimci wani abu, don in ka sare baka san inda zaka faɗa ba kuma. Jama'a, neman ilimi wajibi ne, a daure a ci gaba da neman ilimi. Sannan nukuda nake so a gaba shine cewa a sani neman ilimi ba a yin shi don duniya, ba a yin shi don samun wani abu, ana yi ne kawai don mene? Don neman lahira. Don neman lahira ko ake neman ilimi. Duk wanda ya nemi ilimi don duniya ya yi asara. Da malami da ɗalibi mai zuwa karatu, duk wanda ya yi wani abu don duniya, to wannan yin babban asararren mutum, saboda ba wani abu mai daraja a wajen Allah irin aikin annabawa. Ina fatan fahimta. To sai Allah ya saka ciki, kana zuwa makaranta Darul Hadisi ne, duk inda ake karatun sunnan manzon Allah kana na kana bibiya, har Allah ya kai ka matsayin malami. Zaka tara mutum biyu, zaka tara mutum uku, zaka tara dubbai kana karantarwa, amma ya zama duniya kake nema. Ka bari ka to karatun Darul Hadis, ka zo markazin salafiya jin karatu, amma ba wai lahira ta kaku ba, ta zo ka ji menene? Wallahi kai asara. Hadisi ingantacce, Imam Ahmad, Imam Tirmidhi sun fitar da shi. Manzon Allah ce ran lahira mutum uku da za a fara karyawa da su a wuta su ne: ɗaya daga ciki mutumin da Allah ba ilimi, Allah ba shi ilimi, ya karanta kuma ya shahara da karantarwa. Jama'a, kowa ya kaɗa kunnen shi ji wannan abu. Sanda sahabi Abu Huraira zai karantar da Muawiya wannan hadisin, sai da ya su masa uku, sai da ya su masa uku. Muawiya ce, karanta min hadisin da ka ji daga manzon Allah da kunnanka. Abu Huraira sai ce, to zan karanta maka abin da na ga manzon Allah sanda yake faɗa, kunne na ji, ƙwaƙwalwa ta ta kiyaye. Sai ya ja numfashi, sai ya faɗe su ma. Sai da ya faɗa ka uku, sai ya ce, to abin da ya faru lahira, manzon Allah ce mana mutum uku za a zo da su filin kiyama, su ne za a fara karyawa da su, kowa na gani a filin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a zo da mutum da Allah ya bashi mene? Allah ya bashi ilimi, ya karantar, an san shi a duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An san shi, kowa ya san shi a duniya. Aka ce malam wane, bai buƙatar ta'arifi da sharhi. Sai Allah ya ce, to bawan Allah, Allah zai magana shi gaba da gaba, na baka ilimi, mai kai da iliminka? Sai ce, Allah ka bani ilimi, na karantar, na yi jihadi, na yaɗa ilimi, na yi kaza, na yi kaza. Sai Allah ce, na san wannan kuma haka yake. Sai ce Allah ce, to dan me kai wannan abu? Sai ce, ya Allah, ai na yi dan kai ne. Sai Allah ce mene? Kazabta, ka yi ƙarya. Inna ma fa'alta li yuqala alimun. Kawai ka yi da dan a ce wane masani ne, wane ya gwanance, akwai matsalar hadis a wajen shi, wane akwai irabi, akwai balaga, abin da ya sa kai kenan. Sai Allah sai umarci mala'iku, sai ce a kama shi. Annabi ce sai Allah sa sai a mala'iku su kama shi, sai a ɗauki kanshi a kifa a ƙasa, ana kallo kowa a cikin mutane da aljanu ana kallo da shi kir, ana jan shi a ƙasa har a je a wurga shi gidan wuta. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa sai mutum na biyu za a zo da alhajin birni, Alhaji wani. Allah ce na baka dukiya. Sai ce ƙwarai kuwa Allah, na gina masallatai, na taimaki talakawa, na yi zumunci, na yi kaza. Allah sai ce dan wa kai? Sai ce ai na yi saboda kai ne Allah. Sai Allah ce ƙarya kake, kayi ne don mene? Kayi ne saboda kawai a ce jawadu, cewa ai wani akwai alheri, mutumin kirki ne, alhajin Allah ne.
Jama'a, ku ji wannan abun fa. Allah bai musun aikin ba, amma mai laifinsu? Sun yi dariya. Sai Allah ce shi ma a kama shi mene? A kifa shi a ƙasa, a jefa shi wuta. Na uku sai Allah ya kawo labari, sai a kawo na ukun shi kuma wanda ya je jihadi, gwarzo, ya kashe kafirai, an san shi a duniya jarumi ne. Me yasa kai jihadi? Sai ce na yi ne saboda kalmar Allah. Sai Allah ce ƙarya ne, kai ne kawai don a ce kai jarumi ne. Abu amma sahabi Muawiya ibn Abi Sufyan da ya fashe da kuka, sai da kayan jikin shi gaba ɗaya suka jike, suna ko yana hawaye. Sai Muawiya aka ce me yasa? Ya ce jama'a, wa'annan mutane in kana neman first classes a cikin mutane, su waye a gaba game da wa'annan mutane a cikin rayuwar nan? To su ne ji abin da ya faru suna kuma gama garin mutane. Jama'a, na fatan fahimci wannan abin. To labudda mu tsarkake niyyar mu da mu da muke kuka ɗora akan wannan kujera ba dan mun isa ba, da waɗanda ke zuwa, lalle mu tsarkake zukatanmu wajen neman addini, mu dage kuma akan neman addinin insha Allahu tabaraka wa ta'ala. A taƙaice wannan ita ce nasiha ta gare ni da kuma 'yan uwana musulmi. Allah sa mu dace. A guje za mu shiga cikin littafi insha Allah subhanahu wa ta'ala, amma za mu fara daga farkon Kitabul Hajji ne inda malam ya kwana. Malam yake cewa, Malam Bukhari ke cewa bismillahir rahmanir rahim, Kitabul Hajji. Bukhari ce bismillahir rahmanir rahim. Wannan bismillah din, kamar da al-Imam Ibn Hajar ke faɗa cewa wasu cikin nusakh, wato kwafi na Bukhari, ya zo da lafazin bismillahir rahmanir rahim, wasu kuma nuskokin ba su zo da bismillahir rahmanir rahim ba. Wannan ya danganta ga ɗaliban da suka koyo karatun daga wajen al-Imam Bukhari ne. Ta yi Bukhari ya karantar da littafin ba so ɗaya ba, wani lokacin ya faɗi bismillah ɗin, wani lokacin bai faɗe ta ba, ko kuma zama ijtihadi na mene, na shi ɗalibin da ke koyon karatu ya rubuta bismillah ɗin. Ina fatan fahimta. Malam ce Kitabul Hajji, wato matattarar bayanai game da hajji. Ina fatan fahimta. A ƙasa malam ya bayanin menene hajji. In an ce alhajju a lugar Larabci, a yaren Larabci, me suke nufi da shi? Malam Ibn Hajar Asqalani cewa asul haji yana cikin Fathul Bari kenan. Asalin kalmar haji fil luga, a cikin yaren Larabci, alqasdu, ana nufin wato nufi kawai. Ina fatan fahimta. Ila aina turidu ya fulan? Fataqulu ahajju fulanan, ko ahajju ila ish, ila makani. Wato ina kake nufi? Sai ka ce ina nufin, ka fahimta ahajju kana nufin mene? Kana nufin zuwa wani waje. A Larabci literal meaning abin da ake nufi kenan. To malam sai ce wa qala Khalil, shi kuma Khalil sai ke cewa kasratul qasdi ila mu'azzamin, wato yawan nufin zuwa wani wanda ake wajen wanda ake girmamawa, shi ake nufi da haji a yaren Larabci. Wa fi shar'i, amma a cikin shari'ar Musulunci sai ce alqasdu ila albaitil haram. In an ce alhaji, haji a cikin Musulunci ana nufin zuwa ɗakin Allah mai alfarma bi a'malin makhasusa, da wasu ayyuka keɓantattu da musulmai sun san su. Ina fata an fahimci wani abun. Don haka da an ce hajji a cikin mai zama har mata kusa ɗauke ma'anar ta asali ta mai da ta mene, ma'ana ta shari'a. Da an ce hajji ma ba ma mai kallon waccan ma'ana ta luga, abin da ake kallo kawai mene, wannan ma'ana ta shari'a. Sai ce ho bil fatihi bi fatihil muhmala, shi kuma da aka karanta shine za a yi fata ga muhmala. In sun ce muhmala shine harafin da suna akwai harfa guda biyu wanda suke in an cire ɗigo za ga duk iri ɗaya ne kawai. Kamar ainun da gainun, mai ke bambance su? Ɗigo. Kamar ha'un da ha'un da jimu, mai ke bambance su? Ɗigo. To mara ɗigon shi suke cewa mene? Muhimmal. Wanda ke ɗigon kuma suna ce da shi mene? Mu'jam. Ina fatan fahimta. Wai an yi haka ne da duk ba ɗage-ɗagen, amma saboda mu takari mun shiga Musulunci muna iya ba mu iya Larabci, shine aka ɗaɗɗaga saboda mu bambance. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah sa mu dace. Wa yuksaruha wa bi kasriha lugatani, kuma a iya mata kasara. Duk wannan lugogi ne guda biyu, wato yare ne na Larabci wanda duk ya halasta amfani da su a haka din. Ma'ana ko ka ce hajju ko ka ce mene, hijjun. Ina fatan fahimta. Ya ce naƙalar Tabariyu annal kasra lugatu ahali Najdin, cewa kasra yaren mutanen ƙasar Najad ne. Wal fathi ko Ligairihim, kuma fata wato ga waɗansu wanda ba mutanen ƙasar Najar ba a cikin ƙabilun Larabawa kenan. Allah sa mu dace. Wannan shine game da hajji ɗin. Malam sai ce babi na farko, babu wujubil haji wa fadlihi, babin da ke zai bayani game da wajabcin aikin hajji, kuma zai mana bayani game da falalar aikin hajji. Ina fatan an fahimci wannan abin. Malam cewa qaulillahi ta'ala, walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun 'anil alamin. Ali Imran. Allah cikin Qur'ani ya faɗa cewa walillahi 'alan nasi hijjul baiti. Kaga zo da lugga suwa kenan? Najadi kenan. Ina fatan fahimta. Yawwa, walillahi 'alan nasi hijjul baiti. Kuma wannan sai Allah kuma sai Allah ya ce mene? Wa tumul hajja wal umrata. Qur'ani kenan. Shi yasa malamai suke cewa an saukar Qur'ani, annabi ke cewa an saukar da Qur'ani mene? Akan sabata harfa guda bakwai. Kuma malamai suka tabbatar da yanzu wani harafi nawa ake amfani da shi yanzu? Duka bakwai din. Na san wasu kwakwalwarsu za ta kai ga wannan kira'o'in da ake da su, watakila su ne bakwai din. To wannan duk kira da ake da su, hatta guda 20 da ake da su da ruwayoyinsu gaba ɗaya, duka akan harafi guda ɗaya ne ake akai. Ina fata an fahimci wannan abun. Sauran harfan gaba ɗaya Usman ya ƙona su. Kun fahimci wannan abun? Dukkan sauran harfan Usman ya ƙona su. Saboda mene? Saɓani da ake samu na Allah ya saukar ne saboda dukkan yaren Larabawa da suke yankin wajen, ƙabilunsu gaba ɗaya, kowa saƙon da Allah ke nufi isa gare shi. Shi za aka saukar da dukkan ƙanƙanta yare, sai ka ji mene? An yi magana da irin nasu yaren a cikin Ƙur'ani. Ina fatan fahimta. Allah sa mu dace. A taƙaice Allah ya zo da dukkan lugogin gaba ɗaya. Sai Allah ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti, lalle Allah na da haƙƙi ko wato hijjul baiti, Allah wato ziyara aiki ɗakin Allah mai girma haƙƙi ne na Allah akan su mutane. Man istata'a ilai sabila, amma ba kan dukkan mutanen ba. Ina fatan fahimta. Sai wa? Sai wanda ya samu damar ikon zuwa ɗaki ɗin. Wa man kafara, Allah ce duk wanda ya butulce ya sami ikon zuwa aikin hajji ya ƙi zuwa aikin hajji. Alkufur nan ba kufurin akbar ake nufi ba. Ina fatan fahimta. Hasali ma kafar annabi ma'anarsa ta mene? Loga, cewa wanda ya butulce, ga dama Allah ya baka, kana da kuɗi, kana da duk abin da zaka iya zuwa aikin hajji, sai ka butulce ba kai ba. To fa inna Allaha ganiyun anil alamina, Allah maɗaukakin sarki wadatacce ne daga dukkan talikai. In sun ce ba su aikin hajji ba, ba abin da zai cuci Allah maɗaukakin sarki. Ina fatan an fahimci wannan abun. To a daidai nan wajen malam ya kawo wannan, Bukhari ya kawo wannan aya ne don ya tabbatar da mene? Wajabcin aikin hajji akan dukkan mutane. Ina fatan fahimta. Duk wanda ke da ikon zuwa aikin hajji, wajibi ne akan shi ya tafi aikin hajji din. Allah samu dace. Kuma aikin hajji kamar da aka sani wajibi ne wanda kowa, dukkan wanda ke musulmi ya san shi. Ina fatan fahimta. Kuma wanda ya tabbatar da shi musulmi, wanda kuma ya ƙara cewa aikin hajji ba dole ba ne ba, shi ba musulmi ba ne wannan. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah ya sa mu dace. Malik hadisi na farko a cikin wannan babu ya ce, malam ya ce haddasana Abdullah bin Yusuf akhbarana Malikun an ibn Shihab an Sulaiman bin Yasar an Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma qala كان الفضل رديف رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فجاءت امرأة من خثعم فجعل الفضل ينظر إليها وتنظر إليه، وجعل النبي صلى الله عليه وآله وسلم يصرف وجه الفضل إلى الشق الآخر، فقالت: يا رسول الله، إن فريضة الله على عبادي في الحج أدركت أبي شيخا كبيرا لا يثبت على الراحلة، أفأحج عنه؟ قال: نعم، وذلك في حجة الوداع. Malam yake cewa wannan hadisi an samo shi daga sabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai suna Abdullahi dan Abbas. Yana daga cikin abaiban da za mu ba muhimmanci tarjama wa'annan sahabbai, ba da biography dan lokaci game da wa'annan sahabbai dan a san su. Ina fatan fahimta. Rashin sanin wa'annan sahabbai shi ya kai mene aka samu wasu zindiƙai suna cika titi suna zagin su. Ina fatan fahimta. Dan ba san su ba, wallahi alamu. Mai yiwa saboda malintar da muka samu a ƙasar ba a damu da zuwa kantar da mutane ba, sai ka kai kanka.
Ina fatan fahimta. A da sai ka kai kanka, in kuma ka ga wani ya zo yana karatu wai yana wa'azi, a'a, ya zo yin cefane ne kawai. Ya ɗebo muku kissoshi wanda ba su inganta bai ga muku, saboda mene? Ya burge ku, ku samu ku kawo na sadaka, a ba ku hatimin fahamul wahabi, a ce gashi na maganin karatu. Wannan fahami da yana na adda mu zama masu karatu kawai. To ga shortcut kawai, shikenan ka sha kai karatu. Ina fatan fahimta. Sai aka wayi gari a ƙasar mutane galiban irin wannan sahabbai ba a san su ba, ba a da tarihi a hannun mutane. Sai aka samu wani ya je ya ɗauko kwangila a ƙasar Iran, ya zo yana dilme mutane ta hanyar tarihi. Sai ya ɗauki wannan sabon, baka san waye Abdullahi ɗan Abbas ba, sai ya lalata ma hoton shi. To malaman ka ba su karantar da kai waye Abdullahi ɗan Abbas ba. Shikenan kawai, shikenan. Kuma da kana ganin wani mutumin kirki ne, ka koma kai ma kana cikin wanda suke zagin wannan sahabi. Ina fatan fahimta. Don haka babu shakka za mu ba da muhimmanci wajen tarjamar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama don kusantar da fahimta game da su. Waye Abdullahi dan Abbas? Abdullahi dan Abbas ƙani ne a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Abun mamaki, Shi'a suna mene? Suna kai caffa wajen Sayyidina Aliyu ibn Abi Talib, suna zuguguta Aliyu ibn Abi Talib cewa saboda mene? Saboda wai shi ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dan gidan manzon Allah ne, kanin manzon Allah ne. Quite sure haka ne, Aliyu kanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Amma fa ya kamata a sani manzon Allah yana da kanne da yawa. Ina fatan fahimta. Wanda matsayinsu bai gaza matsayin Aliyu ibn Abi Talib ba. Daga ciki akwai Abdullahi dan Abbas. Abbas ibn Abdulmuttallabi baffan manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Ina fatan kowa san menene baffa, wato wan uba kenan. Baffa turin larabin fullanci ne ko wan uba ko kanin uba. To shi Abbas wan mahaifin manzan Allah ne Abdullahi sallallahu alaihi wa sallama. Da haka Abbas da aka je yaƙin Fatih, ya kamo shi a yaƙi, ya zo ya musulunta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Aka sa mai fansa, annabi ya ce an shi fansar da sauran wanda aka kamo a cikin ahlul baiti. A taƙaice Abdullahi Abbas din, baban Abdullahi din, ya musulunta, ya zo kuma ya kyautar musulunci a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam Albani ya kantar da mu har akwai lokacin aka kawo wata dukiya da ƙasar Bahrain, manzon Allah ya ce a je a kira baffana Abbasu ya zo ɗebi tashi rabon. Attajiri ne mai kuɗi, ka san mai kuɗi da kuɗi malam, kai talaka da baka da shi kafi zaman lafiya. Yanzu da za a samu kuɗi a kawo nan a aji, yanda ustaz zai kwaɗan yanga yana kallon me za a yi da kuɗin nan, bai kai yanda masu kuɗi za su kalle shi ba. Alhazai suna kallo, to wannan kuɗin me masu aka wasu, ai tsiraici ne kuɗi. Ina fatan fahimta. Ya ce ai ba a bayyana da kuɗi, tsiraici ne. Yawwa, to sai annabi ya ce a je a kira Abbas. Allahu akbar, sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce a je a kira Abbas ya zo ya ɗibi kuɗi. Abbas ya zo ya ɗiba, ya ɗiba, ya ɗiba, dan haɗama irin ta tsofaffin masu kuɗi. Da ya ɗiba ya ɗauka zai ɗauka sai ya kasa. Sai ya ce manzo Allah ka ce su ɗora ni. Annabi ya ce ba a ce su ɗora ka ba, sai dai ka ɗauka. Ina fatan fahimta. Sai ya ce to ai in su ba za ka sa ba, kai ɗana ne, kai zo ka ɗora na. Ce a'a, kai dai ɗiba, tun da ka ɗiba ɗorawa kanka. Dole Abbas ya rage wannan dami da ya ɗiba. Ina fata an fahimci wani abun. A taƙaice Abbas baffa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kenan kun fahimci haka, da baban manzon Allah Abdullahi da Abbas da Abu Talib da Alharith da Safiya da suwaye, dukkan su nan baffofi ne na manzon Allah da ammomi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma kusan dukkan suna da 'ya'ya. To don haka Abdullahi dan Abbas, shi kuma Abbas yana da 'ya'ya. Akwai Abdullahi dan Abbas, ina fatan fahimta. Akwai Alfadlu ibnul Abbas, ina fatan fahimta. Akwai Ummu Hani, ita ma 'yar Abbas ɗin. To waɗannan ƙanne ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah sa jama'an fahimta. Yanda Ali bin Abi Talib yake ƙani a wajen manzan Allah, dan mene wan mahaifin manzan Allah haife shi, haka kuma Abbas, Abdullahi dan Abbas, haka Alfadlu, haka Ummu Hani suke kanne a wajen manzan Allah kan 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 a wajen daraja a wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata wannan abun. So idan Shi'a tana shi'anci ne saboda Aliyu kanin manzan Allah ne, saboda Ahlul Baiti ne. Dan me ba sa kiran Abbas da sauran yan Abdullahi dan Abbas da shauransu? Ina fata an fahimci wannan abu. A nan za ku fahimci tsabagen san rai na wayannan mutane din. Sai wani lokaci ma ƙara wannan bayanin. A taƙaice dai Abdullahi dan Abbas ƙari ne na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yace ƙala yake cewa kana al-fadlu radifa rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Shi Fadlu wan shi Abdullahi dan Abbas din kenan ya kasance radifa rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, wato manzan Allah ya bashi ɗani, ya bashi lift akan raƙumarsa. Arridfu shine ka goyi wani a bayanka, a bayan abin da kamar a mashin za ce ardafahu ala darajati ko akan wasu abun hawansa. Ina fatan fahimta, ma'ana ka ɗora shi akan kuturin dokinka ko kuma wani abun hawanka. Asalin tafiyar da aka yi an ga mai sanye ne. Abdullahi dan Abbas manzon Allah ya goya shi wannan karan, in an yi nisa sai manzon Allah ya sauke Abdullahi dan Abbas sai ya ɗauki Alfadlu saboda duk kannan shi ne. Allah samu dace. Sai ya ce fajat imra'atun min Khath'am, sai wata mata ta zo daga cikin kabilar Khath'amawa, faja al-Fadlu yanzuru ilaiha, sai Alfadlu ringa kallon wannan mata, yana sata kallo, yana kallanta har ma manzon Allah ya gane yana kallanta. Wa tanzuru ilaihi, ita ma mata tana ta kallon Fadlu din, ma'ana sun ba juna sha'awa kenan. Waje ala nabi sallallahu alaihi wasallama yasrifu wajha al-fadli, sai manzon Allah ya ringa kauda fuskar al-Fadlu ila shiqqil akhar, zuwa ga ɗaya ɓangaren. Ina fatan fahimta, wato abin ya maimaita ba sau ɗaya ba kenan. Fadlu yana kallon matar, ita matar tana kallon Fadlu, sai manzo Allah sai sa kan Fadlu ɗan juyar da shi haka. Ina fatan fahimta. In manzo Allah sun cigaba da tunawa sai ya ƙara kallon ta, ita ma ta kalle, sai manzo Allah ya ƙara juyar da kanshi Al-Fadl ibn Abbas ɗin kenan. Allah sa mu dace. Faƙala, sai matar ta ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah, inna faridatallahi ala ibadi fil hajji adrakat abi shekhan kabiran, lalle farilla Allah ta aikin haji ta riski mahaifina a lokacin a halin ya zama dattijo mai wanda ya girma, la yathbutu ala rahila, ba zai iya tabbata akan abin hawa ba, doki ko raƙumi. Afa a hujju anhu, zan iya yin aikin hajji a madadinsa? Ƙala, sai manzo Allah ce da ita, na'am, ƙwarai kuwa zaki yin haka. Wa zalika, Abdullahi Abbas ke cewa wannan kuma ya faru ne fi hajjatil wada, a hajjin bankwana, hajjin da manzon Allah a shekara ta 8 ne ko bayan hijira. Ina fatan an fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. To anan akwai abun tattauna a ciki. Dama mala ya kafa babin ne saboda mana bayanin wajabcin aikin haji. To muhallu shari'a shine take cewa inna faridatallahi ala ibadi fil hajji. Ina fatan fahimta, faralla Allah akan bayan su game da haji ta riski mahaifina. Da wannan lafazi ne Imam Bukhari ke tuna mana cewa ashe aikin haji menene? Wajibi ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Sannan cikin hadisin akwai abin da ya zo maka mene? Falala aikin haji. Don wasu malaman sun wa Bukhari itiradi kan cewa ya ce babin wajabcin aikin haji da kuma falalarsa. To ƙarar mun ga abin da ke na wajabcin aikin hajji shine a ina? A waccan aya ta sama da wannan gaba ta wannan mata ce inna faridatallahi ala nasi fil hajji adkat abi shaykhan kabira. Mun ga wannan. To ina bayanin falalar aikin hajji? Ina fata an fahimta. Shine malamai suka ce ai inda za a gano falalar aikin hajjin nan shine ƙarfafa hukuncin aikin hajji da aka yi, har kuma ta kai ga wani zai iya wakilta wani akan aikin hajji. Wannan yana cewa aikin hajji yana da falala ta yadda akwai ayyukan da wani baya aikin wakiltar waɗansu. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Sannan wannan hadisi kuma yana nuna mana ababe kamar haka. Na farko yana cewa a iya hawa doki ko raƙumi mutum biyu ba a zalunce shi ba. Ina fatan fahimta. Yan human rights na kula da haƙƙin dabbobi ba za su kama ka ba saboda mene? Dan ku bi kun hau doki ko kuma kun hau raƙumi. Dan manzan Allah shine Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Allah ce ba ma aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga talikai gaba ɗaya. Da haka babu laifi dan mutum biyu sun hau akan abun raƙumi ko doki. Sannan hadisin hawa yana karantar da mu wata falala, yana karantar da mu wata fa'ida, shine sauƙin kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da tawalu'unsa. Yanzu kai wanda mai martaba ne za ku shiga mota ɗaya da shi. Ina fatan fahimta. Wai dan yana da wani ƙani shi kenan sai a ce an sa jiniya shi ma ya shiga, shi ma ƙanin zo mu shiga mota guda ɗaya.
Yana can wani ona kwana suke ce shi ne ko menene, wani lungu can da yake zama shi kaɗai. Ina fatan fahimta. Manzon Allah babu girman kai a tare da shi ko da misƙalar zarratin. Manzon Allah da ya ce duk mai girman kai ko misƙalar zarratin ne ba zai shiga aljanna ba. Ina fatan an fahimci wannan abin. Hawa yau manzon Allah na cewa yana girmama zumunci. Ai akwai zugar jama'a da yawa suka biyo shi aikin haji, amma su waye ringa goyawa wajen tafiya akan raƙuminsa? Ƙannansa. Ina fatan fahimta. So wannan ba wai fifiko manzon Allah na cewa dan bai son sauran mutane suka biyo shi ba, a'a, dan ya nuna mana mahimmancin zumunci. Idan har Allah ya ka girma, kana da abin da ka taimaki ƴan uwanka, za ka nuna masu gata, in ba kai ba ka yi laifi. Ina fata an fahimci wannan abin. So manzon Allah kantar da mu yanda ake kula da zumunci da nuna kimar ƴan uwa a cikin wannan hadisi. Allah sa mu dace. Sannan wannan hadisi yana ƙara nuna mana wata mas'ala da aka yi ta rikici a kanta. Shin wai mas'alar sa niƙabi wajibi ne sa niƙabi ko mustahabbi? Wannan matsalar ta kai har an ta rubuce-rubuce, musamman a garin Kaduna. Malai ta ishara a wani lokaci can akan wasu katuka da yanga mana, ina jin tun muna muciya ne. Har ma abin ya kai ga tsananin wasu na laifintar da wasu akan matsalar ko bid'antar da wasu akan matsalar sa niƙabi, cewa wai sa niƙabi wajibi ne. Wanda suka ce kuma wajibi ne, su ma su mai da martani mai tsanani a wajen mene wanda suka ce wajibi ne. Ala ayi halin, ko ba wai nan Najeriya kawai ba, hatta ƙasashen Saudiya da wasu ƙasashe an samu wannan saɓanin game da sa niƙabi. Magana ingantacciya game da niƙabi shine niƙabi tabbas shari'a ta tabbatar da hukuncin sa niƙabi. Za mu zo mu tadda hadisi a nan gaba cewa mace mai aikin hajji za ta sa kayan ta yadda ke normal na gida, amma mene, ba ta sa kuffazani ba, safa hannu ba, kuma za ta sa niƙabi a wajen aikin hajji. Wanda ya tabbatar da mata suna sa niƙabi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Ibn Kathir ya tattauna matsala cikin littafinsa mene na tafsiri. Ina fatan fahimta. To wannan hadisi yana daga cikin abin da ke nuna mana rashin wajabcin sa niƙabi. Don Fadlu bin Abbas yana kallon mene? Yana kallon fuskar mata ne don ta zama hafiya, fuskar ta ba a buɗe take. Da fatan fahimci wannan abin. Malam Muhammad Nasiruddin Albani cikin littafinsa Jilbabu Mar'a Muslima ya tantance matsalar cewa sa niƙabi ga mace mustahabbi ne, tsohuwa ko yarinya, kowace iri ce, mummuna ko kyakkyawa, sa niƙabi a haƙƙinta menene? Mustahabbi, ba wajibi ba ne. Ina fatan fahimta. Ba cewa aka yi fa ba shari'a ba ne, cewa aka yi mustahabbi ne fa, ba cewa aka yi bid'a ba ne, ba cewa aka yi haram ba ne, aka ce mustahabbi ne ba wajibi ba ne. Akwai bambancin abin. Shine in aka ce aka ɗauke shi a matsayin mustahabbi, idan kai za a baka lada. Wadda ta sa niƙabi to za a bata ladan ta sa niƙabi, amma ka amanta da aniya, ai a sa dan Allah. Wadda bata sa niƙabi ba kuma ita ba za a bata ladan ta ba za a bata zunubin bata sa niƙabi ba. Amma in aka ce wajibi ne, to wadda ta sa niƙabi za a bata lada, wadda bata sa ba kuma ta cancanci zunubi, ta cancanci uquba Allah Maɗaukakin sarki. Kaga dole a bambance matsalar, tana da muhimmanci a tantance ta. Da fata an fahimci wani abu. Don haka wasu malaman sai suka ringa zagin, suka aibata Malam Nasiruddin Albani cewa wai fatawahu tukhalifu taqawahu, fatawarsa ta saba wa jin tsoron Allahnsa. Saboda Malam Nasiruddin Albani idan ya taho aikin hajji yana zuwa da 'ya'yan shi ne gaba ɗaya, ba inda za ka gani a cikin 'yan Malam Nasiruddin Albani ko kwara ɗaya suna sa niƙabi, su sa ƙuffazani gaba ɗaya da shiga irin ta addinin musulunci yadda siffata cikin wannan littafi ɗin. Sai kaga ana aibata ce to kaga irin ta ya ce ba wajibi ne, amma ga 'ya'yan shi da matan shi ya sa duk sun sa niƙabi, sun sa abin nan. Kaga wannan an ga dama amuna mai fahimta ne cewa fa ba wajibi ba ne kawai. Ina fatan fahimta. Ya ce musabi ne, to da ya sa musabin ya yi laifi? Ina fatan fahimci wani abun. Don haka lalle niƙabi hukuncin sa shi shine mustahabi ne ba wajibi ba. Kuma ke ƴan uwa musulmi muna baki shawara, ku iyaye maza da yayyi, lalle ku ringa sa ƴaƴanku da ƴan uwanku da matanku suna sa niƙabi, saboda akwai alkhairai masu yawa a cikinsa. Ina fatan fahimta. Akwai salama zuwa ga fitina a lokacin da wani zai iya cutar da ita, amma idan ya ga mene ta sa niƙabi sai ga tana bashi tsoro.
Da ya ganta ga ya sissa, sai ga ya ɗan kakkauce yana ba ta hanya. A lokacin da in ta fita inda ta ga dama, wannan ganta zai taya, ko mata aure ce so ne taya ta. Kasa akwai matan aure masu ɗan kyan jiki, sai ce ya babes, ɗan abin nan ya fara tayawa. Amma niƙabin yana zama kariya a gare su. Ina fatan fahimta. Inda za ta bi ba niƙabi ta tuntuɓe, inda niƙabi sai ka ta wuce lafiya lau. Allah samu da haka. Allah ya ce yudina alaihinna min jalabibina zalika adana an yi urafna fala yuzaina. Hakan na sa ka gane wannan musulma ce mutune kirki mai mutunci, sai ga ana kaucewa cutar da ita. Ina fatan fahimci wannan abu. A yaɗa sa niƙabi jama'a, kuma musamman sa niƙabi a yanzu yana da muhimmanci sosai, yana ƙara bambance mu tsakaninmu da 'yan Shi'a. Su ba za su iya sa shi ba, in sun sa ma ƙaiƙayi yake musu, sai dai na gulma da munafunci. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah ya sa mu dace. To wannan kenan, wannan yana ƙarin bayani game da aikin hajji. Allah ya sa mu dace. A hukuncin sa abin nan me yake da suna niqabi. Allah ya sa mu dace. Sannan wannan hadisi hawa yana karantar da mu cewa lalle ilallan a guji ikhtila'i tsakanin maza da mata. Ina fatan fahimta. Kaga Fadl bin Abbas kanin manzon Allah ne, yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma mene kuma? Annabi yana kallon mata, annabi na kawar da shi. To kaga in ya zama Fadl bin Abbas kanin manzon Allah a gaban manzon Allah bai samu salama daga shaidan ba, waye zai ce yana da aminci game da shaidan? Kun haɗa maza samari girɗa girɗa, ga 'yan mata nonuka a tsaye, wata ta shekara 25 ba ta aure ba, wata ta kai 30. Kullum sallah ta yi addu'a ta shine Allah ba ta miji. Shi ma kullum ya sallah Allah kawo mata. Kawai sai kun gaɗa su waje ɗaya, me kuke tsammanin zai ringa faruwa? Don haka dole mu samar da al'umma, mu samar da kwamiti, wato abin community irin wanda musulunci ya tabbatu ya zo mana da shi, shine in community wanda zai bambancewa tsakanin maza da mata, tantancewa tsakanin maza da mata da hana haɗuwar su waje ɗaya. Wannan addinin musulunci zo mana shi irin shine society irin na musulmai. Kada mu ɗauki irin koyarwar arna, 'yan mishan da arna na ƙasashen duniya muke gani suna kiraye-kiraye na a tabbatar da ikhtila'i da duk abin da ke haifar da fasadi. Kada mu ɗauki wannan, saboda su ba su da makoma a wajen Allah. Mu ko muna da makoma wajen Allah maɗaukakin sarki. Wa tarjuna minallahi ma la yarjuna. Mu muna fata wani a wajen Allah maɗaukakin sarki abin da su ba su da wannan fata ɗin. Da haka makarantunmu na islamiyu ya kamata a samar da gyara. Ajin 'yan mata a islamiyya akwai 'yan mata, akwai samari. Lalle ya kamata mene a tantance ajin mata daban, ajin samari daban, wurin da mata suke ya zama daban, wurin da samari ke. In Allah ya sa makaranta tana da yalwa, a bambance. Hatta malaman da za a samu waɗanda suke mata su kanta da mata, da haka ya fi mana. Ina fatan fahimci wannan abu. Saboda har yanzu ko su ustazan babu aminci a kansu. Ba ganin ustazai yadda Allah ustazai ayi haƙuri ba. Ina fatan fahimta. Sai ga ustazu ya je raka kawo, ya raka wai ɗalibai shi wai daga wani waje za a je raka ta wani waje. Ana ta wai ya raka ta, wai ta zo ta ziyarce shi ne, ko kuma yana ta ana dan ana rangwada a titi kuma. Ana yi malam. Ko ga an zo tana mai rangwada a makaranta fa, a staff office, yana malam wallahi tallahi tana rangwadewa, shi kuma yana taya ta. Duk shirin shaidan ne jama'a. Haka primary schools da muke kafawa, private schools da muke, ba wani university ko ba wani ka'ida a education da aka ce dole sai an haɗa maza da mata. Jama'a an fahimci wani abun? A education, ilimi na education, akwai educational management, darasi ne mai zaman kansa. Akwai curriculum. Duk yadda ake tsara ilimi dai na education, ba inda aka ce dole haɗuwar maza da mata ta zama tsarin karantarwa. Ba tattauna matsala ba. Hasali ma sai abin da ke ba da wata ma'ana saɓanin wannan, cewa daga cikin quality na curriculum wajen guda takwas aka lissafa, daga cikin shi ma har da cewa sai an kula da abin nan background na mutanen da za a introducing wannan karatun a gabansu, da aspiration, wato irin me za a ce da shi kenan, irin manufofin waɗannan al'umma da za a kafa makaranta wajensu, Yana ga cikin quality curriculum ya kula da wannan ɓangaren. Society wani muke ciki, na musulmi ko na arna muke ciki? Ashe sound curriculum shine wato curriculum wanda yake ingantacce, ka'ida sai ya kula da haƙoƙin irin al'adunmu da addininmu. Amma sai mun ga ja da baya da kanmu, muna taraji'i, shi sa sai suna ƙara ganin wallanmu, sai an ga kafa mana wannan. Kuna gani a garin nan jama'a muke rayuwa fa, musulmi ya ɗauki ƴar ya kai ta makarantar arna, kuma arnan nan su sa dokoki irin na arnanci, amma kuma ƴaƴan muna ɗiban kuɗi muna kai musu, suna gina kan, suna gina addinin su, sannan kuma muna lalata tarbiyyar ƴaƴanmu. Abinda za mu je Allah ya tambaye mu, Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Ya in ta balga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa baya halarsa ga ko ina a jikinta sai fuskarta da tafin hannunta, amma za ta biyo tsakiyar Tudun Wada, Tudun Jukun, Gyallesu, Sabon Gari da skirt, tana jin kunya, tun tana jin kunya, cinyoyinta a waje, nan sharabanta a waje, gashinta a waje, shoulder a waje. Muna ji magatar ga cewa wai ana biya, wai tana karatu ne. Dan me in sun zo kafa makaranta ba za mu ce sai dai su kafa a tsarin da muke so ba? Mun ji Mr. Okonkwo, ka je ka kafa makaranta, amma ga tsare-tsaren da mu muke so mu kafa. Ba za ka yi mana kiɗa ba, za a kaɗa mana bajujala ban za a assembly. Yaranmu za a dole a fitar da masallaci a makarantar taka. Sannan dole a ɗebi malaman islamiyya da na larabci. Sannan 'ya'yanmu za sa niƙabi da hijabi dogo da wando. Don me ba za mu yi haka ba? Jama'a, mun manta cewa Allah zai tambaye mu game da 'ya'yan nan ne? Amana ce fa Allah ya ba mu fa. Allah sai ya tambaye ka gaba ɗaya. Kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Duk kiwo Allah ya ba mu, Allah sai ya tambaye ka kiwon da Allah ya baka. Me za ka ce idan ka kai 'yarka ta koyo batsa, ta koyo iskanci, ta koyo zina, ta koyo kyamar addininta a makarantar da kai ka kai ta ka ba da kuɗi? Me za ka ce da ita idan kuka haɗa gaban Allah Maɗaukakin Sarki? Ina fata an fahimci wannan abun. Haka wajajen bukunkuna da ake yi, in za a biki, za a yi cocktail party, Mother's Day, Father's Day, wane ne days, ga sanan days ɗin ma ba su da iyaka. Har da ƙauya dai ko? To, ka ji ma wata sabuwa. Akwai wani Fulani, su ma Fulani days ne ko menene? So jama'a, wannan ina za mu kai kanmu jama'a? Ila mata? Yaushe muka zama wawaye dolaye irin haka? Wawaye dolaye, ka jefa dolanci, ka ɗauki kuɗinka 10,000, 50,000, 20, ka je ka ɗauka ka kai wa mutum arni, ya tara kuɗi ya komai, ya je ya gina iskancin da zai gina. In ma addinin shi na kafirci zai gina, ya je ya gina, kuma ya lalata maka tarbiyya. Kam marra sami'na bi akhbarin muhzina. Kam sau nawa za ka samu yaro yana makarantar irin waɗannan makarantu, zai ci abinci madadin bismillah da Allah ya koya, manzon Allah ya koyar da shi cewa ya gulam sammillaha wa kul mimma yalika. Wannan sahabin ne Abdullahi Abbas, manzon Allah yake ga mai haka, in za ka ci abinci ka kira sunan Allah ka ci gabanka. Yara nawa muka samu suna cin abinci, za su ci abinci sun ce "In the name of Jesus", kuma yayan musulmai. Har yau ba mu hankali ba? Sai yaushe za mu yi hankali jama'a? Sai mun je gaban Allah? Ina fatan fahimta. So nawa ne muke ganin madadin kyamar addinan waɗansu? Kun san akwai wato wani na abu na minna da ake samu na addinan mutane. Duk wanda ya kanta da kai yana da minna a kanka, dole za ka yi ƙasa. Kun je kun ɗebo arna kun sa su ne ke kantar da ku. Me zai faru a ƙarshe? Sai an kusan ga kallon kwarjinin waɗannan arnan a matsayinsu na malamansu, sai su fara ganin mene? Kusan duk abin ɗaya ne ma. Mai washi sa wani mai mulki a ƙasar da ma ke cewa tsakanin musulunci da arnanci ba a san ma wanne ne zai dace ba. Ni da ku ne na taɓa jin wani sunan shi ma Ahmadu, ce shi tsakanin musulunci da arnanci ba a san wanne zai dace ba. To wannan jin ma makarantar mishan da yi wannan mutumin. To in ba mishan kai ba, yaushe zaka ce baka san ingancin musulunci ba, baka san kuskuren arnanci ba? To amma ka ɗauki an ka kai can, me zai sa ba zai faɗi wannan ba? Me zai sa ba zai wannan tunanin ba?
In mun ce da ana da matsala, mu ba mu da shi. Yanzu anan mutum nawa ke da digiri a nan wajen? Nan in ka ce za ka lissafa, akwai masu masters, akwai masu digiri, akwai masu PhD a cikin mu, akwai wanda suke da ballantana NCE wata zama kamar alu an baki wofi. Ina fatan fahimci wani abun. To me ba za mu ƙarfafa kanmu ba? Ga makaranta muna da shi a nan, ga makaranta muna da shi, Markazu Salafiya, ajujuwa suke muke da su a nan, ajujuwa guda nawa? Za a ce ai can an fi turanci. To mun ji can an fi, to ku zo ku sana ku kawo kukan cewa ba turancin a nan, a gyara mana. Ai akwai PTA, ku kawo mana sai a gyara. Ku ce eh, akwai matsala kaza, ban mai da kaza ba, a gyara kaza, a gyara kaza mana. Moda ta ga Darul Hadis can, Albani Science Academy, ga Umraps, ga makarantu nan, ga wata, ga sun da yawa, a gyaggyara, abu buɗe mana a haɓaka. Ina fata an fahimci wani abin jama'a. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Wallahi tallahi zaka tsaya gaban Allah, zaka ba Allah amsa akan irin tarbiyyar da kai ƴaƴanka. Baba, sai ka kula akan ƴarka, kai ma yaya sai ka kula akan ƙanwarka, sai ka kula akan matarka, ka raba ta da ikhtilati, cakuɗe ina tsakanin maza da mata. Allah ji kan Malam Albani da rahama, Allah gafarta masa, Allah ɗaga darajarsa. Kun ga Albani Science Academy shi aka fata ba ta daɗe ba, amma me ke faruwa a yanzu haka? An bambance hostel ɗin dama tun farko, hostel ɗin maza daban, na mata daban. Baicin haka, classes da ake karatu gaba ɗaya na maza daban, na mata daban. Ina jin haka ne ko dokta? Makarantun da ke so in ce, makarantun ma inda na maza ke daban, inda na mata ke daban, sai hana karatu yayu. Kuma kana nan kana shirme, 'ya'yan manyan mutane ne a makarantar, 'ya'yan farfesawa ne, 'ya'yan doktawa ne, 'ya'yan yaran laɓewa ne, 'ya'yan wane manyan mutane a ƙasa suka kawo 'ya'yansu, kuma suna zuwa suna ta godiya. Wallahi wani in ya zo ma kuka ke fara fashewa da shi. Mun ɗauka ma za a samu rauni, sai ƙara ƙaimi ma suka yi. Wanda da ɗan shi ƙwara ɗaya sai yana so ya kawo guda biyar yanzu ma. Wanda ma bai kawo, ko jiya wani muna zaune ya zo kawai, yana garin nan fa, wallahi tallahi bai taɓa, bai zo ya sa 'yan shi ba, sai gashi ya zo na tambaya yaya tsarin makarantar firamare da sakandare yake, zai kawo 'yan shi shi ma. Duk wanda 'ya'yan suka zo suka yi wata ɗaya biyu a Darul Hadisu Salafiya, in suka koma malam sai ka ga mene, suna bugo waya suna yin godiya. Sai ka ji, oh, ka ji malam, wai ɗana wani yana mun wa'azi cewa wando na ya saba wa sunna. Ina ba dan fahimta. Ɗazu muna sallah, wai na ɗan kautar da kafa ta, wani ɗan usu, wani yaro ba kawai sai yana ja mun kafa wani gyara sahu. Sai na ji da gyara sahun kamar ce to na ƙara gyara ɗin. Allahu akbar. Wannan yaron fada shine za a kai shi makaranta irin su antuwace ce, antuwace ce fa. Jama'a, na fata an fahimci wannan abu. Kafin malai da su cikin wasiyar da ba mitin da za aka yau, daga cikin abin da sha zai mitin shine hada cewa wajibi ne ga malamai dukkanmu ma, har da wanda ba teachers ba, ba staffs makaranta ba, in dai kana zuwa wajen, ya ce wajibi ne akan ga kula da sallar ɗalibai da suke zuwa wajen akan lokaci. Wannan bai fi maka ba? Inda za a kai ɗanka sallan ma ba sai in za a nemi malamin Islam sai an samu wani gajiyayye tukuna wanda bai ma san musuluncin ba, shi ne za a sa wai kanta da Islamic studies. Amma makarantar Mal Albani ce dole a ba sallah lokaci, a ba ta muhimmanci. Ina fatan fahimci wannan abu. To da fatan Allah kawo mana irin su Malam Albani su cika mana ƙasa. Insha Allahu ta'ala an rasa Albani ɗaya, amma za a samu Albani ba iyaka. Hasali ma baicin haka, daga mutuwa ma wasu sun fara sa 'yansu Albani. Ran da an kai Albani makabarta, aka haifa wani makan dan shi, ce to sunan dan Albani. Albani za a samu bi ma'anar kalma insha Allah ta'ala. In Allah ya da Malam Albani ba zai ji kunya ba. In Allah da manufan Malam Albani sai sun tabbata gaba ɗayansu. Duk abin da malam yake an ci gaba insha Allah jama'a, bushara gare mu. Ba wani abu da ya tsaya kuma ba zai tsaya ba, sai dai ma a ga gaba gaba insha Allah. Karatu ne kawai za ku ɗan yi haƙuri kafin mu iya, muna koyo tukuna. Ina fatan fahimci wannan abin.
Ana min ishara cewa lokaci yayi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.